Man fetur ɗin da ake samarwa a kullum a Najeriya ya kai lita miliyan 71.5, in ji hukumar NMDPRA. Turƙashi, babbar magana. Hukumar kula da harkokin sarrafawa da tacewa da sufurin man fetur a Najeriya, NMDPRA, ta bayyana cewa yawan man fetur ɗin da ake samarwa a kullum ya ƙaru zuwa lita miliyan 71.5 a watan Nuwamba na shekara ta 2025, daga lita miliyan 46 a kullum da ake samu a watan Oktoba. Hukumar ta ce gagarumin ƙarin a watan Nuwamba ya samo asali ne daga shigo da man da kamfanin NNPCL ya yi, wanda ya samar da kashi 55 cikin 100 na wadataccen man fetur a kasuwannin Najeriya daga hanyoyin cikin gida da kuma ƙasashen waje. Takardar bayanai ta watan Nuwamba shekara ta 2025 da aka fitar a ranar Litinin ta nuna cewa yawan amfani da man fetur a ƙasar ya karu da kashi 44.5 cikin 100 zuwa lita miliyan 52.1 a kullum a watan Nuwamba, idan aka kwatanta da lita miliyan 28.9 a watan Oktoba, lamarin da ya nuna akwai ƙarin lita miliyan 37.4. A cewar rahoton, matatun mai na cikin gida sun samar da lita miliyan 17.1 a kullum a wannan lokaci, yayin da matsakaicin yawan amfani da man fetur a watan ya kai lita miliyan 52.9 a kullum. Sai dai hukumar ta NMDPRA ta bayyana cewa ba a samar da mai daga dukkanin matatun mai na gwamnati ba da suka hada da na Fatakwal da na Warri da Kaduna, domin matatun sun ci gaba da kasancewa a rufe. Ta masu sauraron mu, me za ku ce dangane da wannan batu? Dalilin da zai sa na fice daga jam'iyyar PDP, in ji Sule Lamido. Turkashi, ku gyara zama sannan ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji dalilan da Sule Lamido ya bayyana, wanda su kaɗai ne za su sa ya fice daga jam'iyyar. Muna roƙon ku ku taimaka ku yi share ɗin wannan bidiyo. Babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya, PDP, na iya rasa wani babban jigonta, inda tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ya ce zai iya ficewa daga jam'iyyar idan har ba a magance rikicinta ba. Alhaji Sule Lamido ya ce matsawar ba a samu mafita a jam'iyyar PDP ba, zan duba jam'iyyar da zai yi ƙawance. Tsohon gwamnan jihar Jigawa ya ce akwai matuƙar takaici yadda wasu ke ƙoƙarin lallai sai an kai jam'iyyar PDP ƙasa. Cikin wata hirar da ya yi da BBC, tsohon gwamnan na Jigawa ya ce idan har abubuwa suka ƙi tafiya yadda ya kamata, zai ɗauki matakin da ya gani cewa ya fiye masa. Ya ce zan fara duba Najeriya, sannan kuma na kalli Jigawa, wato jihata, sai na ga menene ya fi dacewa, sai mu yi ban gishiri in ba manda, sannan kuma ƙawance zan ƙulla da jam'iyyar da nake ganin ta fiye min. Sule Lamido ya ce ban ce ga jam'iyyar da zan iya komawa ba, domin akwai jam'iyyu da dama. Zan tsaya na tace, sai kuma mu ƙulla ƙawance. Dakatar da ni almara ce, in ji Sule Lamido. Babban jigo a jam'iyyar ta PDP ya kuma taɓo batun dakatarwar da jam'iyyar ta PDP ta yi masa daga kwamitin amintattu, inda ya ce wannan wani al'amari ne tamkar almara, saboda waɗanda suka ɗauki matakin ba su san yadda aka kafa jam'iyyar ba. Ya ce a PDP ga baki ɗaya a yanzu a Najeriya ba ni da sa'a, sannan kuma a PDP a yanzu babu wanda ya san yadda aka yi ta shekaru 27 da suka wuce. Mafi yawanci a yanzu waɗanda suke jam'iyyar PDP masu girbi ne a gonar PDP, bayan ta nuna aka girbe ake biyan buƙata. Alhaji Sule Lamido ya ce akwai takaici a ce 'ya'ya ko jikoki su cewa kakansu wai ya bar gidansu, to ya je ina? Gidan gajiyayyu? A kwanakin baya Sule Lamido ya shaida BBC cewa an yi masa kora da hali a hedikwatar jam'iyyar ta PDP. Ya ce na zo hedikwatar PDP ne domin mallakar fam na takarar shugabancin PDP, amma na samu ofishin da ya kamata in je a kulle. Da na tambaya sai aka ce min a hannun gwamnan Adamawa ne zan samu fam ɗin. Yanzu ana nufin sai na je Yola ne zan samu fam na takarar. Yanzu haka dai wasu na zargin akwai masu saka hannu a rigimar PDP, inda wasu ke zargin babbar jam'iyyar ƙasar ta APC na yunkurin jefa ta cikin rikici da hana ta sukuni, ballantana ta shirya shiga zaɓe, zargin da APC ta sha musantawa. Mu za ku bayyana dangane da wannan batu?